Khalifan Sheikh Albani Zaria mai suna Sheikh Dawud Az-Zahiri ya yi ritaya wa Masussuka, kamar yadda shi Masussukan yake cewa zai yi wa wasu malamai ritaya. Ku saurari wannan bidiyo na Sheikh Dawud Az-Zahiri domin ku ji yadda ya ɗaya wa Masussuka cikin salo kuma a ilmance.
Yanzu wannan da suke cewa sunna, su ba su yarda da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ba, su Qur'ani kawai suka riƙe. Wasu suna ganin sun yi gwaninta ne, suna ganin wani abin da ya su mutane a tafa masu da a bi su. Ina fatan fahimta. Amma mutane musulmi sun daɗe shekara dubai suna aiki da Qur'an da hadisi da abubuwa na addini, ranar ɗaya ku zo ku ci sarba da shi. Shi in banda ma masu suka mahaukaci ne, wai zai wai nan da shekara mai ya kusa suna ritaya gaba ɗaya. Haka bai ce ko kai ka ji katon ba ƙauye malam, katon ƙasar gon ba ƙauye malam, wai zai suna ritaya. A garin su ma bai, a unguwar su ma bai, a unguwar su ma ya mata ritaya tukuna, a unguwar su tukuna. Ballantana sunnan manzan Allah, mu ka zo nan, mu a nan Darul Hadis kai suka karɓa mu da sunnan manzan Allah ne, wanda ita ce hajar mu, kayan mu kenan, abin da muka ɗauka za mu ci gaba da har mu mutu, kannan mu da yan mu su a ci gaba da yi, tattaba kunna ɗora haka za ta mahaukaci kawai. To in ka gama da yan Katsina ma, kama gama da masussukan tukuna. Ina fatan fahimta, ka fara mata bai a cikin masussukan tukuna in zai yi. A bismillah gashi nan zai yi. Ina fatan fahimta. Ballantana ya zo ka tsan lokacin gama ga ko za 20 da nawa, 21 ko da tara. Kai ka ce suke bin Kano kenan a yawan local government. Ana ɗauka mu ne nan Katsina, nan Kaduna. To Malam Aminu ya zai da mutanen Katsina ma to. Amma sun kan maka wuce nan ko? Mahaukaci kawai. Kan ga mutum. To amma abin zai baka baki, ina yake, ta ina yake samun support? Ka gan shi da dukiya da komai da walwala. Abin nan ya ka akwai ɗaura kai a kai fa nan. Wai me yasa duk wanda ya ɗauko taɓanna sai ga shin walwala ta rayuwar duniya? Me yasa? Me ke faruwa ne? Sanda Muhammadu Yusuf ya ɗauko na ban ɗan talaka ne, ba ɗan kowa ba ne shi. Ya ɗauko matsalar Boko Haram, sanda ke ustazancin shi ba komai yake da shi ba. Amma kafin haka account ɗin shi ya hau sama, yana hawa manyan manyan motoci. Ina ya samu? Ina ya samu wannan kuɗin? Ina fatan fahimci wannan abu. Yanzu wannan zindiƙin Nura Khalid da yake wannan shegantakar, ba wata sana'a yake ba, ba wani abu yake na zo ba, wata ba a san shi da wata sana'a ba, amma ina yake samun wani walwala ta rayuwa? Me yasa duk wanda ya ɗauko ta ɓanna da zai ta'addanci ga musulunci na gaskiya, musulunci da manzo Allah ya kanta, sai a gan cikin walwala, ya ringa samun da'am da taimako? Daga ina taimakon ke zuwa? Me yasa kuma ba a tada jijewa maɓannata? Ba za su tada ba a tada jijewa akan maɓannata, sai mutanen da suke so su kawo gyara, su kawo maslaha ga al'umma, su ne ake tada jijewa akan su. Me yasa sai haka?
Malam, za ka koma cikin bayanin da Malam Lawal da Bello ne, in ka zauna kana suka ji bayanan shi, za ka ga duk irin kusan abubuwan shirya su ake yi ne ake ɗaukar.
Gaskiya ne, saboda Dawud Ojebi ya ce Mai Tatsine Rome take ɗaukar nauyin shi, fadar Vatican suke ɗaukar. Sannan sarki wanda ya gabaci, ina jin sarkin Sunusi na farko ko kaka wannan, sanda Mai Tatsine ya zo aka kawo wata kyauta daga fadar Vatican, tun da ya ganta ne kori Mai Tatsine kora ta farko daga Kano. Daga can kawai sai wani bai huɗu zo ce zai taimaka maka addini. Kai dan Allah mahaukacin ina ne? Ina fatan fahimta. Kaman kai da dan Allah zaka taimake shi gina addinin shi, tsakaninka da Allah zaka taimako a gina kafirci? Ka je ka tado suna bautar bishiya ka ce a to ya kamata a kawo muku kujeru da AC. Tsakanin da Allah zai kai musulmi kai haka? Wallahi sai dan ka bar musuluncin. To haka su ma bayan da za su taimake ka addini fa, sai dan ka bar addini tukuna, ko ka zama munafiki mai fuska biyu. Ina fatan fahimci wannan. To sunna ba za ta yi kai faɗa da ita ba. Abin da muka ce shine masu faɗan sun yi da daɗewa.
Ba kan Masussuka aka fara ba, masana ma masu ilimi sun yi sun kaza shekara ɗaruruwa, balantana shi da yake jahili. Sun yi sun gaza. In ya gama kuma kaga mutanen arewa, Kaduna Najira, Kano Najira, ritaya ɗin zai ta yi ba. To in ya gama, tunda da Hausa ke wa'azin nan ma, wanda ba sa jin Hausa kuma Ahlus Sunna zai da su koko wanda ba sa waje. Eh mana, yanzu ya je can waje akwai Yarabawa suna nan musulmi ne Ahlus Sunna, kuma miliyoyin mutane ya zai da su? In ya ƙetara Ghana, ina fatan fahimta, ya zai da wanda aika arewa kowa na jin Hausa, ina fatan fahimta. Amma ka je Yarbawa, wallahi wani bai taɓa masan me Hausa ba, wannan gwalangwalan ɗin ya iya. Ina fatan fahimta. Kuma ba kai ba kai wazi da yaren shi ba. Eh, ko ina ne ka je akwai dai Yarabawa musulmi Ahlus Sunna salafiyuna, zaka da su. To in ya gama kuma ya ƙetara Kwatano, lalle musu kana da aiki. Eh, ya je Kwatano ya bata ritaya a can, ya wuce Ghana ya je ritaya, Ivory Coast, Burkina Faso, can sai ya ƙetara wajen China da Bangladesh, duk ya je masu ritaya a can. Awa mahaukaci. Ina fatan banda sunna ta fi ƙarfinka don da ya karo da zai faɗi. Ina fata banta shine don haka gashi na faɗa rudani. Kwanan nan ya fito ya ce shi abin da hadisai ba a fahimta ba ne, abin da ya sa akwai hadisan da ya karanta ma sai ya sara masu. Kaji fa kwanan nan wannan fil ɗin na shi fito, wai akwai hadisan ya gansu ma sai ya sara masu saboda sun yi kyau. Ina fatan fahimta. Ya ce amma shi abu uku ne bai da ba: hadisan da suke zubar da mutuncin manzan Allah, ai ƙarya ne, ba wani hadisi ƙwara ɗaya da ke zubar da mutuncin manzan Allah, za ma ka je ka dawo ne. Ina fatan fahimci wani abu. Sai hadisin da wai karo da Ƙur'ani, ba wani hadisi da ke karo da Ƙur'ani. Sai wannan ne, to su ne bai da su ba. Yanzu ka ga yanzu ya zuwa mene, ya rage faɗin scope ɗin damban kenan, ko ba haka ba? Allah ya kyauta. To maulidi ko da ka jefa, a wace aya ka gani maulidi? A wace aya ga maulidi? Ya je maulidi, ka ce Qur'ani kake bi. Sannan za gane kuma yan ɗariƙa su ma masharranta ne. Yanzu yan ɗariƙa sun fi ganin Masussuka a matsayin musulmi, sun fi ganin shi a matsayin mai san manzan Allah, alhali bai da hadisan manzan Allah gaba ɗaya ba. Sun fi ganin shi, sun fi jin shi a jika fiye da mu Ahlus Sunna, saboda suna jan shi nasu ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Sun je taro da shi, sun yi taron maulidi, sun girmama juna, sun wani abun. Alhalin abin da malamai suka hukunci akai, ba fa malaman izala ba, sai Imamu Suyuti suka ce duk wanda ya tarkata manzon Allah, hadisan manzon Allah ce ƙarya ne, to ya zama kafiri. Ba fa ɗan izala ba, fa ɗan izala suka wani ba, ƴan salafiya ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta.
Tabbas an yi wa Masussuka ritayan dole, domin yadda malamai suka sako mummunan aƙidan nan tashi ta yaƙan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gaba, haƙiƙa an masa ritaya. Kuma insha Allahu Allah zai ci gaba da kare al'umman musulmi daga sharri da makirci irin na Masussuka.